Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da wasanni daga nan BBC. Jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya kan ayyukan jin ƙai ya buƙaci ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki su tallafa a ƙasashe matalauta gabanin taron da za su yi. Yayin da ake sa ran batun bashi ne zai mamaye taron G20, mun yi waiwaye kan irin bashin da ƙasar Saliyo ke ciki. Yayin da ake sake buɗe gidan adana tarihi na Louvre a ƙasar Faransa, ko yaya sauran wurare irin shi ke bin dokar bada tazara? A ƙarshen makon nan ne manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na duniya wato G20 za su gana da ministocin kuɗi da gwamnonin bankunan ƙasashen Afirka. Babban abin da za su mai da hankali a kai shine batun lamuni kan biyan bashin kuɗaɗe ko ma soke shi baki ɗaya ga ƙasashen Afirkar. Babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya kan ayyukan jin ƙai Mark Lowcock ya yi kira ga shugabannin su yunƙuro domin taimakawa.
COVID-19 da koma bayan tattalin arzikin duniya suna gab da jefa ƙasashe masu rauni da matalauta cikin halin kakanikayi. Saƙona a yau ga ƙungiyar G20 da sauran attajiran ƙasashe shine muddin ba mu ɗauki mataki tun yanzu ba, to ko za mu fuskanci bala'o'in da suka ɗara mummunan tasirin da corona ta yi kai tsaye akan lafiyar jama'a.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake gangamin neman tallafi domin taimaka ƙasashe matalautan da ke fama da annobar corona. Majalisar ta ce sama da mutum miliyan 265 ka iya fuskantar matsananciyar yunwa kafin ƙarshen shekarar nan saboda wannan annoba da ta katutu. Ta ƙara da gargaɗin tallafin da ake samu daga ƙasashe bai taka kara ya karya ba. Shugabannin ƙasashen Turai na ganawa a Brussels a wani taro mai tsauri da ake ganin za a ɗauki lokaci domin amincewa da tara kuɗaɗen farfaduwa daga wannan annoba. Wannan dai shine karan farko da shugabannin ke haɗuwa domin wato tun bayan barkewar annobar corona. Suna kuma tattaunawa ne kan yadda za a samar da dala miliyan 850 a matsayin tallafin koronar. Sai dai an samu rabuwar kawuna tsakanin su kan nawa ne zai zama tallafin, sannan kuma nawa ne zai zama a matsayin bashi. Idan muka koma batun taron koli na manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki wato G20, ƙasashen Afirka sun ce suna buƙatar taimako domin farfadowa daga durƙushewar da cutar corona ta janyo musu. To ko yaya ƙasashe irin Saliyo ke ciki wanda bashi yawa katutu? Ga rahoton Ibrahim Isa.
A cikin watan Afrilu, ƙungiyar G20, wadda ta ƙunshi ƙasashen da suka fi arziki da kuma masu saurin bunƙasa tattalin arziki a duniya, ta amince da dakatar da bashin da takwarorinsu da suka fi rashin ci gaban tattalin arziki su 77 har ƙarshen shekara ta 2020. To amma jinkirtawa ce kawai, kuma dole su biya tsakanin shekara ta 2022 da 2024 tare da ruwan da suka taru a cikin lokacin.
Best option will be really to go for
Zaɓi mafi kyau a zahiri shine na dakatarwar, wanda shine suke bi a halin yanzu. Saboda muna son komawa inda muka fito, mu waiwayi baya. Kusan shekaru 10 da suka wuce an soke bashin a ƙarƙashin shirin ƙasashe marasa wadata da bashi yayi wa katutu.
Dr. Mamadu Balde kenan, likitan iyali ne, sannan babban likita ne mai kula da sashen cututtuka masu yaɗuwa cikin sauri da ke asibitin kula da cututtukan ƙirji na babban asibitin koyarwa na gwamnati da ke Freetown, babban birnin Saliyo. Wakili ne na ƙungiyar ma'aikatan kula da lafiya, wadda kwanan nan ta yi barazanar janye ayyukan likitoci a cibiyoyin jinya da killacewa don nuna rashin jin daɗi da rashin biyan alawus.
An sa ran bayan annobar Ebola za mu sake fuskantar irin waɗannan ƙalubala saboda mun amince da wasu shawarwari da aka bamu. Kuma da mun aiwatar da su mun kaucewa waɗannan ƙalubale. To amma ba mu yi wani ƙoƙari ba sosai, yanzu haka muna fuskantar ɗimbin ƙalubale.
Ƙasashe irin su Saliyo da suke rayuwa akan fitar da kayayyaki don bunƙasar kuɗin shiga da kuma samar da kuɗi ga kasafin kuɗinsu. Annobar corona ta yi matuƙar rage harkokin tattalin arziki, sannan an yi wa hanyoyin rayuwa barazana. Watan da ya wuce, hukumar zartarwar asusun lamuni ta duniya ta amince da baiwa Saliyo dala miliyan 143 don taimaka mata cike gurbin kuɗin shigarta sakamakon cutar corona. To amma hakan ma ya kasance tamkar ɗigon tawada ne a teku. Tasirin cutar corona a kan tattalin arziki yana da tsanani kuma zai zama mai tsanani. To amma saurin kawo ƙarshen cutar zai hanzarta farfadowa kuma mai ƙwari.
Za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasunsu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu ƙarin labaran duniyar. Hukumar Lafiya ta Duniya ta damu matuƙa kan ɓarkewar cutar Ebola a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Mutane 66 ne suka kamu da Ebola a yankin Equator da ke arewa maso yammacin ƙasar. Adadi kuma mafi girma da aka samu a wannan yanki. Yawancin mutanen dai sun fito ne daga yankuna masu wuyar isa, an kuma yi wa sama da mutane 12,000 allurar rigakafin cutar ta Ebola makonni 6 da suka gabata. 'Yan sanda a kudancin birnin Behbahan na ƙasar Iran sun yi gargaɗi kar masu zanga-zanga su sake fitowa tituna bayan taho mu gama da jami'an tsaro suka yi a daren jiya. Hotunan da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna dandazon mutane a wani wuri, wasu na waƙen ɓatanci ga manyan jami'an gwamnati. Tun a watan Nuwambar bara ne dai ake ta zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin Iran, wadda kuma ta yi sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane. Ƙwararre kan cutuka masu yaɗuwa a Amurka Anthony Fauci ya yi kira ga matasan ƙasar su guji shiga dandazon mutane. A wata hira da mai kamfanin sada zumunta na Facebook Mark Zuckerberg, Dr. Fauci ya ce ba yanzu ne lokacin zuwa mashaya domin yin sharholiya ba. Amurka ta sanar da adadi mafi girma na waɗanda suka kamu da cutar corona a kwana guda inda ya kai sama da 70,000. Jama'a na ci gaba da ziyartar gidan adana kayan tarihi na Louvre da ke birnin Paris na ƙasar Faransa. Karan farko kenan dai da aka buɗe shi tun bayan sanya dokar kullen yaƙi da cutar corona. Sai dai akwai tsauraran matakai ga masu ziyara. Kuma za a kuma ɗauki wannan mataki ne domin kare kai daga kamuwa da cutar. Ga Muhammad Annur Muhammad da fassarar rahoton nan.
Yanayin ya sha bamban da na da. Dole ne a saka takunkumi. Dole ne ka nemi a baka lokaci da zaka ziyarta, sannan kuma an takaita yawan mutanen da za su je wurin. Abin da bai sauya ba shine sha'awar da jama'a ke wa kayayyakin fasahar wurin.
Kusan dai tsit kake ji, abu ne kuma na musamman. Wata rana ce ta daban, na zo nan tun ƙarfe 9 na safe, wani lokaci ne mai muhimmanci.
Har yanzu dai masu yawon buɗe idanu ba su koma Faransa ba tukuna. Wannan wani ɗanɗano ne galibi ga 'yan Paris. Wannan gidan ajiyar kayan tarihi na Louvre ne da kusan kashi 1 cikin 5 na maziyartansa.
Mun ɗauka mutane ba za su zo ba saboda wuraren da ke rufe. To amma gidan adana kayan tarihin wuri ne da ke da buɗaɗɗen fili. Muna da manyan wuraren da aka zagaye da ke da mutum-mutumi da kuma gine-ginen baje kolin kayan fasaha. Yana da sauƙi ka zagaya a nan.
Hakanan an sake buɗe ɗaya daga cikin wuraren ƙayatarwa na London, wato gidan baje kolin kayan fasaha na ƙasa, tare da dokokin bin tsarin bayar da tazara. An buƙaci maziyarta da su bi ɗaya daga cikin hanyoyi uku daban-daban a gidan kayan fasahar da tsayawa da tazarar mita 2 da juna. Haka shi ma gidan baje kolin kayan fasaha na Tretyakov da ke Moscow an yi bikin sake buɗe shi tare da sabon baje koli da wani take mai cike da fata ba har abada ba. Daga alamar kyakkyawan fatan, a halin yanzu akwai taron mutane kaɗan. Akasari a gidan kayan tarihi na Louvre, da wuya ka ga hoton Mona Lisa, amma banda yanzu. Ga kuma zanen da yake nuni da abin da ke faruwa a yanzu. Napoleon na ziyartar waɗanda wata annoba ta shafa. Har yaushe wannan sabon tsarin zai kai, babu wanda ya sani. Ya dogara ne akan cutar corona da kuma akan kuɗi. Louvre da yi na asarar miliyoyi. Maziyarta na gida na dukkanin waɗannan wuraren baje kayan fasaha sun yanke shawarar yanzu ne lokacin da ya dace su je.
A fagen wasanni kuwa, West Ham United na kara da ƙungiyar Watford a wasan Premier da suka fafata a gidanta. Sai dai West Ham ɗin ta zira ƙwallo uku a ragar Watford. Tun da farko Leeds United ta yi nasarar haurowa gasar Premier League bayan shafe shekaru 16 da ficewarta daga gasar. A wasannin Premier ƙarshen mako kuwa, Norwich za ta kara ne da Burnley, inda Tottenham kuma za ta kara da Leicester, sai kuma Bournemouth da za ta fafata da Southampton. Za ku iya samun dukkan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.